Cin hanci, irin ababen da ke faruwa da muke gani yanzu tsakankanin masu tariya da wanda ake tare. A tare ka akan mashinkinka, takardun da aka baka sharaɗi na su baka dama hawan mashin ka wuce lafiya lau, baka da su ko baka da wani ɓangare na takardun. To ganin haka sai ka ba da cin hanci, shi wanda ka ba da cin hancin sai ya karɓa ya baka damar ka tafi. Wannan kuɗin da ka ba sa ya ci, ya ci haram. Kai ɗin ma da ka ba sa ka taimaka masa wurin me? Cin haram. Don haka haramun duka kuka aikata ku be. Ina fata mun gane, bai dace ba. Takaddun da aka wajabta ka yi duka ka yi su. Balle ma abin da ya shafi takarda da za ta baka lasisin iya tuƙi da yawo da abin hawa cikin gari ko a daji, wannan cilas ne. Ina fata mun gane, da makamantansu. In ba wagga assurance ba, assurance wannan zalunci ne, yaudara ne, ha'inci ne. Kuma wallahi duk wanda ya saida maka assurance ka sai, na san ba da sarranka ba, gobe zai biya ka gobe da kaya. Haramu ne assurance. Kasuwancin da aka gina shi akan batil, ƙarya ce kawai. Cewa idan kaza ya faru da kai za a ɗauki yaunin gyara maka, wa ya sanar da kai kazan za ta faru? Dan me za a gina yarjejeniya ta kasuwanci ta hanyar ƙarya ta abin da babu tabbata na ya faru ko kai ya faru? Asirin su zalunci ne. Sai dai ya za ka yi, an farlanta maka saye, dole ka saye. Ya za ka yi? In ba ka saye shi ba, ba za ka hau abin hawa ba. Kuma abin hawan nan a wasu lokaci darura ne, dole a yi bulaguro, dole a kai kawo. Wani abin hawan na cin abincinka ne, in babu shi za ka kaskanta ka walakanta. To ya za ka yi? Da haka cin hanci haramun ne. Duk wanda ke tariya kan hanya, wanda aka sanya su su kasance aminci akan talakawa domin su kawo tsaro, suke kama cin hancin talakawa akan ababen hawansu, wallahi haramun suke ci, haramun suke ci. Don haka ko ku daina ko kar ku daina dai haramun kuke ci. Ina fata mun gane, rishiwa ce. Haka kyautar da za a ba wasu manya-manyan ma'aikata na gwamnati su karɓa, shi ma haramun ne suke ci. Kyautar ma'aikaci da ake ba da, irin manyan da aka kawo sabi wanda an san ba su kyauta wani abu zai biyo bayan hakan, to idan aka ba su kyauta an aikata haramun, in suka ci su ma sun ci haram. Ina fata mun gane. Da sata, shi ma cin dukiyoyin mutane ne bil batil. Ka isko kayan mutane ka sace ka je ka yi amfani da shi. Takalmin mutane masallaci ka sace ka je ka saida, ka ci haram. Nawa ne yau suke kuka game da sata takalmi a masallaci? Kaga mutum kamili ya sanya kaya masu kyau, amma takalmin shi ba su dace da kwamfulan da ya saba. Saboda mi? Gudun a sace mishi. Da ka zo ka aje kana fita babu takalmi. Wanda ke sata takalman nan wallahi haramun suke ci. Masu shiga gidajen mutane suna sata dukiyoyinsu, haramun suke ci. Da yaudara, cin dukiyar mutane ta hanyar yaudara, duka akulu amwalin nasu ne bil batil, ta hanya ta haram. Allah ya shi mai kare. Allah ce illa an takuna.